Su riƙewa abokan gabansu da abokan gaban Allah ababen giji, ababen kulawa. Tulquna ilaihim bil mawadda, kan nuna musu soyayya. Daga an faɗi wani ɗan bal sai ka ji wani daɗi a ranka. Waye ɗan ballin yanzu ma wanda ya shaharar nan? Messi ne ko waye ko Marsi? Sai ji daɗi an ambaci mutum kirki, subhanallah. Masu jin waƙa, daga an ambaci sunan wani iblis mawaƙi, sai ji daɗi a ransa, kama an ambaci sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, kama an ambaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An ban mamaki. To ya ɗauki abokin gaban Allah da abokin gabansa auliya, kana sanya mu soyayya. Hakika wannan ba imani ba ne. To sai dai wajen wa zaka nuna zaka mika soyayyarka da muwalatinka? Balillahu maulakum. Balillah, wato a wajen Allah zaka mika wulayarka. Allah shine maulaya, shine majibincin al'amari na. Duk wanda bai ji wannan a jikinsa ba, bai da imani. In kana jin kunyar jama'a, shiga ɗakin ka ka rufe, ka ji a ranka Allah shine maulanka, Allah shine mai kulawa da kai, shine kafil ɗinka, shine nasiruka, shine mu'ayyiduka, shine muqawwika. Ka ji wannan a zuciyarka, wannan shine imani. Amma baka riƙi Allah a komai ba, duk lokacin da ka samu kanka cikin bala'i, musiba, kana da option B, option A ya kare, ga option B, dabaru kala kala sai ka kare. Kan mutum ne an idan da sallah ya zo takalminsa irin dan 20,000 ɗin nan, sai gwani sun tume man yaro ya sure shi, mai gajeren wando da yan riga nan, kashin shirin gudu zai ka bi shi a guje, yana gudu kana gudu, kai dabarar nan ka kasa, ka gaji, ya ce to Allah ya isa. Wannan Allah ya san Allah ba dole ba ne karɓe ta, saboda sai da ka gaji, kai dabaran, kai dabaran ka, sai ka tuno da Allah daga baya. Amma ana yi maka yana sacewa kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi Allah shi ko ni ya shi kai ina zaka je, sai saki sai gudu Allah. To wannan shine imani da ke ratsa zuciya. Masu irin imanin nan ba sa samun hadari wajen, ba sa samun taurin harshe wajen faɗin la ilaha illallah. To lokacin da ake faɗa sun sa faɗarta, in lokacin ya zo za su faɗe ta. Amma wanda bai sa faɗa ba a lokacin da ake so faɗe ta a duniya, wallahi in zo mutuwa ba zai faɗa ba. Ana ce da wance ke ce la ilaha illallah, ta ce corin ya take ji kullum waƙa take ji, waƙa Indiya, waƙa Indiya, wata saba da la ilaha illallah ba. Haka shi ma namiji yana jin waƙoƙin Hausa, ka ce la ilaha illallah, sai ji gashi nan gata nan, gashi nan gata nan, sun haɗu suna soyayya, shikenan. To wallahi mutum ya tirsasa wa kansa ya saba da faɗin alkhairi. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ya tabbatar da alladhina amanu, wanda suka yi imani a duniya. Ka tuno Allah, sai Allah ya tuno ka. Allah ka tuno da mu. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Allah ce sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba. Daga cikin makamin da Allah yake amfani da shi wajen ruguza abokan gaban Ubangiji, me shi? Saka tsoro. Ya zo a cikin sahih yana sallam ke cewa an bani abubuwa guda biyar ba ba wani annabi kafin ni. Daga ciki nusirtu bir ru'bi, Allah ya ban nasara, ya agaje ni da tsoro. Allah ya sanya tsoro a cikin zukatan abokan gabansa. Masira ta shahar, tafiya ta wata guda, in garin kankaje daga nan zuwa can sai ka tafiya wata guda, to Allah ya sanya mu tsoro a cikin zuciyarsu. To Allah ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billah. Ɗaya akwai cewa sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba wadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. Wannan yaƙin Uhud, wancan yaƙin Badar. To ashe ka mumini kar ka damu, Allah ya gama maka al'amuran gaba ki ɗaya. Saboda haka idan ya kasance al'amuran haka yake, wa'anda suka riƙe, wa'anda suka kafirta su ne mazowansu. Allah ya ce wa ma'awahumun nar wa bi'sa mathwa zalimin. Tir da irin wannan makoma in ta kasance irin ta wannan azzalimai ce. Allah ka mana afuwa. Yau malam zai karanta mana ayoyi guda biyu, insha Allah za mu samu lokacin karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير
بما تعملون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه. واو على حسب ما قبلها، واو العطف، واو ce ta goyon bayani. Lamu malamai suka ce lamul qasam, suka ce lamul tawkid, qad litahqiq, tabbaci haqiqa, sadaqakumullahu wa'adahu, Allah ya gazgata muku alƙawarin da Allah yi, wato Allah ya muku alƙawari ya gazgata muku. Ittahussunahum bi idni, a yayin da kuke karkashe mutanen Makka, wato kafirai kenan, a yaƙin Uhudu, kisa wanda yake ka kwashe da kake so. Suka yi masu kisan kiyashi, mutane 70 nan da nan suka ruguje. Amma Allah ce me? Bi iznihi, da izinin Allah. Wato mutum ba shi da iko ya gudanar da wani abu sai da hukuncin Ubangiji. Kamar yadda mutuwa mutum ba da iko, ma kan nafsin an tamuta illa bi iznillah. To haka ma wannan cin nasarar sai da izinin Allah. Kada mutum ya ce sai ya ci nasara, ce ka wannan takobin na ga yajin na wuce, ai na kakana na shida ne na gaje shi takobin nan nawa. Ai ga ce ai tsimin da matar bani wani tsimi shi ta an shiga ga yaki, ai training na kwanan ina yi ina cus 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 misali, duk ba shi ba ne, bi iznillah. Saboda mun ga yadda musulmi ba sa training ɗin Chinese, ba su iya Chinese ba, ba su iya boxing ba, ba su iya kokawa ta zamani ba, amma suka yaƙi da Romawa, Romawan da gabansu nan ƙarfe ne, su wato abin da suke kare kibau da shi garkuwa mai tsawo ne, wanda in suka sanya shi ya rufe kafarsu kuma ya rufe wajen kirjinsu. Shi sa suke riga da shi ko su sai su rufe kansu, har ba musu kibau ba ta shiga. Sannan su ne suka fito da yadda ake marching. Romawa suka fito da yadda ake marching, soja ya haɗu da soja, ana marching, ana parade a haɗe, su riƙe juna su namun ce wajen wannan yana faɗuwa ya mutu, sai na baya ya shigo wajen ya rufe wajen. Strategic na yaƙi, dabarun yaƙi, Roma ba wanda fi sani a lokacin. Ga 'yan dawakai 'yan dawakai, ga 'yan masu 'yan masu, ga 'yan kibiya 'yan kibiya, kuma kowanne an masa kokawar yadda zai iya ɗaga mutane biya buga da ƙasa a lokaci ɗaya. Amma samu a sallan me a jikinsu? Riga gare su, wani mayafi, wani zani ya ɗaura a ƙugunsa, sai takobi ɗaya ko garkuwa ɗaya ko kibiya da kwai da baka ko mashi. Wani kafarsa ba takalmi, wani ba shi da doki, wani yana da doki. Imagine wa'annan mutane da ba a musu training ɗin yaƙi ba, su suka gama da Romawa. Dabarar Larabawa ce? Ina, bi iznillah, da izinin Ubangiji. Sun yaƙi da mutanen Farisa, ƙasar Farisa, Iran kenan a yanzu. Sun kasance suna yaƙi da giwaye, manyan giwaye. Giwa ta zo ta balla mutum da kafarta, bakinta, toranta ya mauje doki. Nan da za a tarwatsa mutane mayaka nan da nan. Amma Allah ba musulmi nasara kan Farisa. Hisa hayin suke nuna bakin ciki ga musulmi saboda an ruguza musu daularsu. Saboda haka idan muka duba wannan aya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gazgata mu'mini alƙawarin da yi cewa zai ba su nasara, wanda za mu yi bayani akan sa insha Allah. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr, har sai lokacin da kuka samu alfaza, kuka samu tsoro daga abokan gabanku, sannan kuka yi musanceceniya, wa asaitum min ba'di ma asab, kuka samu al-isyan. Me isyan? Sallam ya sanya mutane guda 50 su hau kan wannan dutse su kare muminai. Ko da kun ga muna ɗaukan ganima, kada ku sako. Ko da kun ga tsuntsaye suna ɗaukan naman mu, kada ku sako, ku kare mu. Shine isyan. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bacin ya nuna muku abin da kuke so. Me kuke so? Ganima. Kun ga ganima, farko an kori kafirai, an kashe su, an kai 70, da dama sun gudu sun bar abin da suka zo da shi. Yace ganima, ganima.
Abdullahi bin Jubair shine akan wannan dutsen. Ya sallam ba ya muku kun yi alƙawari ba kada ku sauka, kuma su alƙawari ba ku sauka ba. Suka ce ganima ganima, suka sauka. Ba a samu tasgaro ba sai da aka saba wa ma'aiki, aka saba Allah. Allah ce minkum man yuridu dunya, a cikin sahabbai akwai wanda yake son duniya. Kalba sahabbai da ake kanta musu ayar Qur'ani, akwai wanda yake son duniya. Wa minkum man yuridu al-akhirah, a cikin ku akwai mai son lahira. Dan ba zai a ce dukkanin zukatan sahabbai gabaki ɗaya ba ne a bisa zuciyar sayyidina Abubakar, ba zai yi ba. Dole hawa hawa ne, matakai matakai ne. Saboda haka sai Allah sake cewa thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, sai Allah ya kautar da ku gabanin su dan ya jarrabe ku. Ga ganima ta zo ta kubuce, ga kisa. To amma duk abin da kuka yi, minkum may yurid dunya, sai Allah ce me walaqad afa ankum. Duk wanda suke cewa sahabbai ga abin da suka ga musu, to Allah ya ce walaqad afa ankum. To ya zaka yi dan bakin ciki? Allah ya musu afuwa, kai ka ce ba musu afuwa, kai asuwa, kai a kayan miyan ma waye kai, albasa ko magi? Kisa Allah tabbatar aka da maganar wallahu dhu fadlin alal mu'min, Allah ma abocin falala ga mu'minai. To da Allah ya yafe musu, sun kuskure, sun jawo sahabbai sun mutu, an kashe babban Annabi sallallahu su Mus'ab bin Umair, an kashe manyan lansarawa. Amma kuskure ne wanda Allah ya ce li hikam, ba hikima da ba, hikam, hikimomi dan mu ɗauka mu koya. Dole ne tafiya ta tafi sai an tafi da munafukai, kuma da hanyar wani munafikin za ka samu shiga aljanna. Inda an baka da iliminka da gaskiya ka baka shiga aljanna ba, sai Allah bala'ance ka da wani munafiki ya dinga cizguna maka, ya dinga bata maka tsari, har sai Allah ya sa ka shiga aljanna. Haka musulunci yake. To annabi ma aka yi masa akwai hedikwatan munafikai, Allah bin Salul. Yakin Uhud da aka zo sai da ƙwace mutane wajen 300 da yan kai. Yace laula alamu qitalan lattaba'nakum, da mun san yaki da ban bi ku ba. Asu ba yaki suka ɗauka za a yi ba, sun ɗauka ganima. Ka taba ganin an samu ganima haka kawai? Allah sake cewa iz tus'iduna wadhkuru kutuna tus'iduna wala talwuna ala ahadin wa rasul. Tus'iduna bi ma'ana kuke hawa kan tudu, talwuna kowa a bayan ku. Wa rasul yad'ukum, kun bar annabi ma a filin daga, kun gudu kun bar shi, wani sun gudu Madina, wani sun gudu sun hau kan dutse. Arsalam yana kiran ku, ku dawo ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ku zo gare ni ya bayan Allah, ku zo gare ni ya bayan Allah. Kadan ne suka ji. Fa athabakum ghamman bi ghammin, sai bakin ciki kan bakin ciki suka rubku gare ku. Wanda za mu zo mu ji sabanin mala akan bakin cikin wanne ne, wanne fasara akai. Daga cikin bakin ciki an samu ganima, ganima ta tafi. Sannan bakin ciki bi ghammin na biyu shine kuma kashe-kashen da aka musu. Wani suka ce asabakum ghamman ghamman shine kisan da aka yi muku bi ghammin, wani bakin cikin da ya fi shi shine aka ce muku inna Muhammadan qad mat. Ba abin da bai tashi hankali a ce an sallam an kashe shi, me amfanin ku? Wani sahabi yake cewa, yaji an ce yaquluna inna Muhammadan qad mat, suka ce annabi sallam ya baku. Yace fa in kana qad mat, in a ce haka ne ya mutu, to me amfanin ku? Fa qumu wa mutu ala ma mata alai, ku tashi ku mutu akan abin da sallam ya mutu akai. Wannan shine abin da muka rasa a yanzu. Mutum ya rayu ya mutu akan sallam, a me ya mutu, akan me ya mutu? Duk wanda ya kuskure ya canza riga annabi asalin ya mutu da wannan rigar, ka canza rigarka. Ina nufi addini nake nufi, kar ka ɗauka riga annabi wace iri ce, ta da maballe ko ba ta da shi, duk ba ita nake nufi ba. Ina nufi rigarsa ta addini, yadda ya rayuwarsa ta addini. In ka kuskura ka mutu ba irin ta annaba, wallahi baka da gida a lahira. Kuma sai ka gwammace ka dawo duniya ka zauna, ko duniya an tashe ta, sai muka inda za ka koma. Gida ɗaya za ka koma, ina ne? Jahannama. Allah ya mu da ita. Saboda haka da kai la tahzanu ala ma fatakum, Allah ya baku bakin ciki na biyu dan kar ku yi bakin cikin abin da ya wuce muku. Ganima ta zo ta kubuce, masoyanku da aka kashe sun tafi. Wala ma asabakum, ko abin da ya same ku na daga tawaya.